Mutum tara yake bai cika 10 ba, ƙalubale tara da suka sha gaban Messi a yanzu. Barka da zuwa sashen tantancewa daga nan tashar AMD TV Hausa, tare da ni mai gabatarwa Sani Sarki AMD. Kada dai kumanta ku danna subscribe, kana kuma kula ƙararrawa. A makon nan ne kyaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Lionel Messi ya karɓi kyautar takalmin zinare karo na shida bayan jefa adadin ƙwallaye mafi yawa a tsakanin takwarorinsa da ke manyan gasannin nahiyar Turai. Wannan shine karo na uku kenan da Messi ya lashe kyautar takalmin zinaren bayan da ya lashe kyautar a shekarar 2010, 2012 da kuma shekarar 2013. Hakan ya ba shi damar zarta abokin hamayyarsa Cristiano Ronaldo da takalman zinaren guda biyu, wanda ya lashe kyautar sau huɗu. Gwarzon ɗan ƙwallon ƙafa da ya shahara a doron ƙasa ya yi bajinta da dama a fagen taka leda a duniya da za a daɗe ba a manta da shi ba. Daidai duk da wannan bajinta da Messi ya a fagen ta maula, akwai wasu ƙalubale suka sha gabansa wanda jaridar BBC Hausa ta wallafa a rahoton ranar 16 ga watan Oktoban da muke ciki. Gajerin ƙalubale tara da suka sha gaban Messi a yanzu. Abu na farko, tarihin yawan buga wasa wa Barcelona a cikin wasanni. Bayan buga wa ƙungiyar Barcelona wasanni 692, a yanzu Messi shine na biyu a jerin 'yan wasa da suka fi buga wa ƙungiyar wasanni masu yawa, wanda ya kasance na ɗaya shine Xavi Hernandez wanda ya buga wasanni 767. Sai kuma abu na biyu, takalmin zinare na bakwai a gasar La Liga da gasannin nahiyar Turai. Bayan lashe kyautar cin ƙwallaye mafi yawa a gasar La Liga da kuma gasannin nahiyar Turai karo shida, Messi yana fatan sake lashe takalmin zinare na bakwai a matsayin ɗan wasan da ya fi jefa ƙwallaye a koma. Sai kuma abu na uku, yawan lashe kofuna. A halin yanzu tsohon ɗan wasan Manchester United Ryan Giggs da kuma tsohon mai tsaron raga ƙungiyar Barcelona da Pato Victor Bala sun sha gaban Messi a matsayin 'yan wasan tamo da suka fi kowa lashe kofuna. Sai dai da zarar ƙungiyar Barcelona ta lashe wasu kofuna uku nan gaba, shi kenan Messi zai kasance mariƙin kambun ɗan wasan da ya fi takwarorinsa lashe kofuna. Sai kuma abu na huɗu, lashe kofin zakarun Turai biyar. Idan har Barcelona ta lashe wata gasar kofin zakarun nahiyar Turai a nan gaba, Messi zai daga na biyar jimilla kenan bayan lashe wasu hudun a baya. Sai kuma abu na biyar, yawan buga Barcelona wasan hamayya na El Clasico. A halin yanzu tsohon dan wasan Barcelona Xavi Hernandez shi ke riƙe da tarihin yawan buga Barcelona wasan hamayya a tsakanin Real Madrid wanda ake yi wa laƙabi da El Clasico. Sai dai Messi wanda ya yi karawa 41, idan ya buga wanda za a yi ranar 26 ga watan Oktoba zai kankan da na Hernandez. 'Yan ƙwallon Real Madrid uku sun buga wasan El Clasico 42 daidai da na Xavi, inda Sergio Ramos har yanzu ke buga wasanni daga cikin sauran. Sai kuma abu na shida, jefa ƙwallo sau 50 daga damar bugun tazara mai 'yanci. Kawo wa yanzu Messi ya ci ƙwallaye 49 daga bugun tazara, inda yana da ƙwallaye 43 a Barcelona kuma shida a tawagar ƙasarsa ta Argentina. Sai kuma abu na bakwai, cin ƙwallo uku rigis a wasa ɗaya daga bugun tazara. A karo da dama Messi ya ci ƙwallo biyu daga bugun tazara. Idan har zai samu damar cin uku a wasa guda, tabbas hakan zai ɗaukaka darajar sa idan masoya da za su samu abun faɗe. Sai kuma abu na takwas, cin ƙwallo 500 a gasar ƙasa wato league. Kyaftin ɗin Argentina ya haura 400 da ya zura a raga a bara, kawo yanzu ya ci 420 a La Liga, wanda ya sha gabansa yanzu shine Joseph Bican da ya jefa ƙwallo 447, sai kuma Oesila mai guda 444 a raga. Sai kuma abu na tara, cin ƙwallo 700. A halin yanzu Messi yana da jimillar ƙwallo 672 a fagen ta maula, guda 604 ya jefa ƙungiyar Barcelona, 68 a tawagar Argentina. Hakan yana nufin ɗan wasan yana dab da kaiwa 700 kenan muddin rai da lafiya ba su taka mai burki ba. Da wannan ɗan guntun tsokacin da muka yi akan sharar ɗan ƙwallon ƙafar nan ɗan asalin ƙasar Argentina kuma mai bugawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ƙwallo wato Lionel Messi, muke muku tayin shirin wasanni daga nan tashar AMD TV Hausa. Idan wannan shiri ya burge ku, ku rubuta mana shari'a ƙasa domin ci gaba da kawo muku labaran wasanni daga nan tashar AMD TV Hausa da duk abin da ya danganci wasanni a ƙasashen duniya da kuma nan gida Najeriya, har da ma abin da ke faruwa a harkar wasanni a nan jihar mu ta Kano. Kada dai kuma ta ku danna subscribe, kana kuma kula da ƙararrawa domin kasancewa da tashar AMD TV Hausa a koda yaushe.